To muna fatan Allah Ta'ala ya sa mu dace, ya mana tawfiki, Allah Ta'ala ya zaunar da ƙasar mu lafiya, ya amintar da mu. Duk masu nufin mu da sharri, Allah ka mai musu da sharri. Akwai saƙon da Dr. Bashir ɗazu na ga ya aika game da hukumar zaɓe na INEC. Akwai muhimmin jawabi da suka fitar. Ban san ko kun kalli wayannan jawaban ba. Muhimmin jawabin da shugaban INEC nan da muke ta magana a kansa cewa a sauke shi, makircin shi ga addinin Musulunci bai buya ba, bai buya gare mu ba, domin ya bayyana ƙarara baya son Musulunci da Musulmai, kuma iyayyarsa ta bayyana ƙarara cewa shi ne ya je can Amerika ya gayyato mana ita, ya zo yana suna ƙarya da cewa ana kashe Kiristoci a Najeriya, Kiristoci kada ake kashewa. Kawai sai shugaban ƙasa ya rasa tukuicin da zai ma wannan mutumin, wanda in ƙasa ce reasonable country, wallahi kama shi za ta yi ta yanke mai hukuncin kisa don ya ci amana ƙasa. Amma wai a Najeriya, saboda lalacewa ya kai lalacewa, wai tukuici aka mishi da kujera mafi mahimmanci a Najeriya aka ɗauka aka bashi, shine kujerar INEC. Shi zai irga ƙuri'unmu. Musulmai mu nawa ne a Najeriya? Idan ka kasa 100, muna da kashi wajen kusan 80. Amma wannan makiyin namu shi zai irga ƙuri'unmu. An ba wa kura ajiyar nama. Ka duba duk mutane masu mutuncin da suka kira zuwa ga shugaban ƙasa ya cire mutumin nan, bai saurare su ba. Yanzu shi shugaban ƙasa zai ce mana yana ƙaunar mu? Duk mutane masu mutunci a ƙasar nan ba wanda bai magana ba. Mu ba cewa muka yi ma a cire shi a sa musulmi ba, a cire shi dan wannan ƙiyayya shiga addini ta bayyana. Kuma mun fahimci cewa akwai mummunan manufa ta tabbata, kuma tun da suka cire shi, mummunan manufan da yasa suka ki cire shi. Amma muna tabbatar musu da cewa wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu khairul makirin. Allah ya ce kuna makirci ko? Allah ya ce ni na shirya muku tuntuna ba ku sani ba. Allah ya ce kuma zan mayar muku da sakamakon makircin ku. Ku gaya wa shugaban INEC, ba za ka iya yakan addinin Musulunci a Najeriya ba da duk waɗanda suka ɗaure ma gindi. Wala duk yadda kake ji, ubanka Trump ma ya gagara, ba zai iya ma bare kai. An fahimci abin da kyau? Haka George Bush ma, uwayenku George Bush ya yakan addinin Musulunci ba. Shekara nawa suna yaƙi a Afghanistan? Tattara kayansu suka yi suka bar Afghanistan. Musulunci kuma na ci gaba da existing Afghanistan. Kuma gashi yanzu suna kwasan kashinsu a hannun Iran. To saboda haka ku gaya ma duk waɗanda suka naɗa su don su yaƙi addinin Musulunci, a mafita ake ce mashi ko ba za ka iya yaƙan addinin Musulunci ba, tun wuri ka aje wannan matsayin, ka kama kanka. Domin me? Babu wanda zai tsaya gaban Musulunci face wallahi Musulunci zai ya murkushe shi. Da haka waɗanda suka gabace ku sun shirya makirci mafi girma mafi wannan, amma me? Allah ya mayar musu da makircinsu. Haka daga cikin saƙon da ya fitar shine cewa wai katukan zaɓe da ke hannunmu, wai an fahimci akwai matsala, ya kamata a mayar a sake jaddada shi. A daidai lokacin da ake processing, me ake so a shirya mana? Katukan zaɓenmu yana nan, abin na yawo, wai ba ingantattu ba ne, ya kamata a sake wa inganta su. To kun ga makirci na farko kenan. Kuma shi da kansu yanzu ya fitar da sanarwa kan cewa wai a gaya ma waɗanda suke so a cire shi ko ya murabus, ba gudu ba ja da baya, babu wanda ya isa ya sa shi ya murabus. Ubangiji ya isa ya sa ka kai murabus, murabus ɗin da babu tashi har abada. Haka muna gama ka da Allah, shi ke ka fasa. Haka idan ku kuna da gwamnati a hannu, mu kuma muna da Allah, shine wanda yake wahidul qahhar. Kuma za mu ci gaba da gaya masa, amma mu jira daga nan zuwa lokacin zaɓe. Ai da zaɓen da kuɗin ba wanda ya aje wani a cikin ku. Waye aje? Allah shi kaɗai aje ranan. Da haka mu jira lokaci, mu jira lokaci. Allah Ta'ala muke roƙo ya mai muku da makircin ku. Amma muna ƙara kira cewa ba mu yadda da shugabancin sa ko ba za mu yadda ba, ba za mu yadda ba, kuma ba za mu yadda da makircin su ba. Kuma za mu ci gaba da gaya wa Allah. Bayan mun fito mun faɗa, kuma za mu ci gaba da gaya wa Allah. Allah Ta'ala muke roƙo ya rusa mana makircin su baki ɗaya. Haka wannan yana ɗaya daga cikin saƙonni da nake tafe da su. Allah Ta'ala ya zaunar da yankunan mu lafiya. Duk masu nufin da makirci da shiri, Allah kan mayan musu da makircin su da sharrin su. Subhanakallahu.
Yan uwa, kamar yadda kuke gani a wannan guri da muke ƙoƙarin samar da makaranta ta haddan Alkur'ani.
Kamar yadda muka fara aiki tun kafin azumi, da kuma azumi ya zo sai muka dakatar da aiki, muka ce sai bayan sallah. So gashi alhamdulillah azumi ya wuce kuma aiki ya dawo. Kamar yadda muka ce bayan sallah da sati ɗaya za mu fara aikin, to gashi cikin ikon Allah aiki ya kankama. Kuma kamar yadda kuke gani yanzu an fara setting na foundation, kuma muna so za mu yi hawa ɗaya ne kamar yadda muka sha faɗa. Muna fatan alkhairi zuwa ga mutane da dama da suka ba da gudunmawa domin aikin ya ci gaba, musamman mutanen Nijar. Muna muku addu'a da fatan alkhairi, kun ba da gudunmawa masu yawa, kaso mai yawa mutanen Nijar ne, da kuma mutanen mu da suke zaune a Saudiya da sauran gurare dai. Muna fatan alkhairi, Allah ta'ala ya saka da alkhairi, ya sanya muku wannan ayyuka a mizani. Kamar yadda kuke gani, ana kan aiki ne, gashi nan ana ta setting up na ayyukan. Yanzu gashi an sassaka rodi, yanzu ana zuba kankare. Sannan muna ƙara addu'a zuwa ga Alhaji Salihu wanda ya samu mana da borehole, wanda za ku iya ganin ga borehole nan wanda aka samar da shi, ga kuma tanki da shi ma wasu bayan Allah suka ba da gudunmawa. Muna addu'a Allah ta'ala ya sanya musu wannan aiki a mizani, ya yawaita mana ire-irensu, kuma muna fatan Allah ta'ala ya ninninka mana duk abin da aka karanta na harafi ɗaya cikin wannan a guri na alkhairi na Alkur'ani ko hadisin manzo Allah, so kana da lada har duniya ta tashi. Kuma ka yi ƙoƙari ya zama na cewa ka bar wani gurbi a rayuwarka wanda zai ba da daman ko bayan ka mutu ka dinga samun lada. Wasu sukan bar 'ya'ya na gari su musu addu'a, wasu kuma sukan bar ilimi, kamar yadda Annabi ya faɗa cewa abubuwa uku ko da ka mutu zai za a ci gaba da baka ladansa. Daga ciki akwai ilimi da ka bari ka koyar, duk wanda ya aiki da wannan ilimin kana da lada. Daga ciki akwai ayyuka na alkhairi irin wannan da ka sa hannun jarinka a ciki, dukkanin abin da aka yi na alkhairi a ciki kana da lada. Daga ciki akwai 'ya'ya da kake bari na alkhairi wanda suka yi haddan Qur'ani, wayanda za su ci gaba da yi maka addu'a bayan ka mutu. Wayannan su ne abubuwa guda uku da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce idan an yi su to zai zama ko bayan mutuwanka za a dinga baka lada. Allah ta'ala yana faɗi cikin suratul Yasin yake cewa wato wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kullu shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Allah ya ce inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum. Allah ya ce za mu rubuta abin da mutane suka gabatar da gurabin da suka bari na alkhairi, zai ci gaba da wanzuwa ko da bayan sun mutu. To da haka duk abin da ka yi na alkhairi zai ci gaba da wanzuwa. Saboda haka ba tare da ɓata lokaci ba, muna buƙatar ƙarin gudunmawa tunda hawa ɗaya ne za a yi, to kaga ba ƙaramin aiki ba ne. Akwai blocks, akwai siminti, kana da dama gwargwadon abin da Allah ya baka dama ka siya, kai kuma amfani da daman ka kafin daman ta kuma ci. In block za ka siya mana, ka siya. In siminti ne, ka siya mana. In rodi ne, ka siya mana. Ko menene za ka iya yi da gwargwadon abin da ka samu dama. So ƙofa abu da yake har yanzu domin ba masu wannan aikin ya tsaya, muna fatan a ci gaba da taimakawa domin aikin ne ya ci gaba da kankama. Allah ta'ala muke roƙo ya saka muku da gidan aljanna. Duk wanda ya bayar muna fata Allah ta'ala duk wata damuwa da yake da fama da ita ka kare shi, ka yaye masa. Duk wani alkhairi da yake nema duniya da lahira, Allah ta'ala ka muna roƙonka, muna tawassuli da ayyuka muna alheri, Allah ta'ala ka sa shi da shi. Ga account number kamar haka, duk wanda yake so ya taimaka zai iya taimaka mana ta wannan account number 0009899 sai 393. Sunan bankin da sunan account ɗin Asadul Islam Da'awa Foundation. Sunan bankin Jaiz Bank. Bar mameta 0009899393, Asadul Islam Da'awa Foundation, Jaiz Bank. Bari in faɗa da Hausa: 0009899393. Sunan account ɗin Asadul Islam Da'awa Foundation, sunan bankin Jaiz Bank. Mai yiwuwa wani yana nema ya taimaka ta fuskar Nita, wasu na so su wasu Nita suke so su ba da gudunmawansu. To duk wanda yake so ya tura mana ta Nita zai iya neman mu ta lambar mu ta WhatsApp, ko kuma yana neman ƙarin jawabi shine 090 31 69 24 24. Wannan in kai min magana ta WhatsApp zaka same ni 24 hours insha Allah ta'ala, domin ko ƙarin jawabi ko kuma kana so ka tura ta Nita, domin akwai wanda su Nita suke amfani da shi. In kuma kana neman Magana da mu ne kai tsaye, da ka yi neman ta hanyar sakataren mu Malam Muhammad Kabiru, 080662571, 66862571, 08066862571. Shi kuma wancan na WhatsApp ne, 090 nawa kenan kai tsaye, 31 69 24 24. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ya ba da gudunmuwarsa a wannan wuri, Allah ta'ala kai masa sakayya da aljanna, kamar yadda Allah ya ce: innahu man yasbir, man yattaqi wa yasbir fa inna Allah la yudi'u ajra al-muhsinin. Wanda ya abu mai kyau kuma ya ji tsoron Allah akai ya sa ikhlasi, Allah ya ce ba zan tauye ladan ku ba. So muna fatan Allah ta'ala ya yawaita mana masu ba da gudunmawa. Wancan borehole da aka yi, Alhaji Salu, wani mutumin Nijar, shi ya mana wannan borehole da ake samar da ruwa. Akwai bayan Allah da suke unguwar nan sukan zo su samu ruwan sha. So muna masa addu'a ta'ala ya saka masa da alkhairi da wannan aiki da ya yi. Muna kuma bugaran ƙarin gudunmawa domin siyan kayayyakin aiki, domin aikin kai ya tsaya ci gaba da tafiya insha Allah ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu insha Allah ta'ala.